'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Sa ina ga ai kamar kowa ya zo, za mu iya farawa ko?
A'a, kowa bai zo ba.
Sa, ai kamar kowa ya hallara ko?
A'a, kowa bai hallara ba.
To sa'in kuwa haka ne, wa muke jira?
Ai kuwa, yawwa, ga wanda muke jira nan ya zo.
Eh lallai, tabbas in dai kuna son more daɗi har ninki uku kuma a jaka guda, to ku yi hanzarin nemo Unity 3 in 1 Mix Coffee. Yana nan a ƙananan shaguna, store-store da kuma kasuwanni.
Yanzu kun tabbatar da wanda muke jira ya zo? Babu shakka, in dai al'amari ne na ƙwaƙwalwa, lissafi ya nemi ya kunce maka. Maza nemi Unity 3 in 1 Mix Coffee. Yanzun nan zai warware maka matsalar. Ka samu kanka cikin nishaɗi da watsakarwa.
Tun ba ma ƙamshin ba, shine sirrin.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga, ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa ba na son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumman gwal ɗin nan, sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gane. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plate,
Kamfanin ku na Sheshe Movies ya saba kawo muku ingantattun fina-finai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ƙayatarwa. A wannan karan zai fara ɗaukar muku shiri mai dogon zango a karo na farko mai suna Wata Mafita. Shiri ne wanda zai koya muku darasa, zai kuma nishaɗantar da ku, sannan zai ƙayatar da ku. Akwai jarumai kamar yadda kuka san wannan kamfani yana kawo muku ƙwararrun jarumai, wannan karan ma zai kawo muku ƙwararru waɗanda kuke tunani da waɗanda ma ba kwa tunani. A Sheshe Movies sunan YouTube channel ɗin, kar ku manta ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa saboda samun notification. Mun gode.
Garwashi yana da zafi.
Laure, me ke yi haka?
Dankali nake fere yiwa.
Waye saki fere dankali da sassafe?
Hajiya, na ga Alhaji ne ya kawo jiya. Kuma na ga kin ce idan Alhaji ya kawo abu da daddare a dinga amfani da shi.
Kin ga, ya isa haka. Ban san wannan iskancin, Laure. Daga yanzu na hana girki a cikin gidan nan. Kowa ya kawo shi kan in ƙara ganin ki a cikin kicin ɗin nan.
Ya haƙuri, Hajiya.
Na ji, ki je ki buɗe fridge ki ɗauki snacks ki saka ma Al'amin a cikin lunch box ɗin shi. Ki haɗa masa tea ya ci ya tafiyansa. Matsa ki bani gudu. Ba dai bala'i mudan yake nema da ni a cikin gidan nan ba, na rantse da Allah daga yanzu ba za a ƙara yin girki a cikin gidan nan ba.
Musin, yi maza ka ci in kai ka makaranta, kar ka makara.
Ko wannan ba zai ishe ka ba, a ƙaro maka da kunu.
A'a, ya ishe shi. Ko so kike cikin shi ya fashe, ya je ya gagara karatu?
Zahim, Wai ke dan Allah dan Annabi ba miki gwaninta ne?
Wannan ba maganan gwaninta ba ne. Me ka gwaninta a nan wajen ta ce za ta bashi kunu? Shishigi ne fa kawai da san a sani. Amma me ka maganan ta bashi kunu ya je yana bacci a class? Shishigi ne mana. In ba haka ba kin bashi abin da ya kamata ya ci ya isa mana. Sanda fitowa jiya.
A'a, mai gidana, yau an fara karya ba a jira matar ta fito ba. Babu ta bawa. Ban ga Kasim ba, yana ciki ne koko?
Ai kuwa Kasim ya fita nema gilmawarsa kawai na gani, don yau ko sallama ma bai mun ba.
Hajiya, dama da Allah da Annabi ina so muku magana. Kyale yaron nan akan magana auren Rufaidan nan, tun da baya so.
Kaga malam, ban sa ka a cikin wannan maganar ba, don haka ba ruwanka da abin da bai shafe ka ba, ban san shishigi.
To amma Hajiya, abin da nake so ku gani a nan gurin shine baya so dalle lalle kun takura masa, dalle yaron nan ya ce baya son yarinyar nan amma an takura masa, wannan wani irin naci ne.
Kaga Mustapha, kakka ƙara ɓata min rai, don ko yana so ko baya so, Rufaida zai aura. Kakka sake ɓata min rai. Idan ka ƙara ɓata min rai, to kai ma ranka zai ɓaci. In ban da abinka, kai me ma ya kamata ka yi a cikin maganar gidan nan? Me ma kake tsinana mana tukunna a cikin gidan nan da zaka sa mun baki?
Kai, tashi mu.
Kaga shigin tsiya.
Tashi mu je, tashi.
Bakin shi na falo.
Yara wai su sun kawo girma ba dama in yi magana sai nuna isa da nuna ni ban isa in yi magana ba.
Kin san yaran yanzu, ki yi haƙuri don Allah. Hajiya, ai da kin tsaya kin karya. To ko biyo ki da abincin a nan.
Sai shegen shishigin tsiya. In kin bi ta da shi ki buɗe bakinta ki zuba a ciki.
Mommy. Mommy.
Na'am, Alamin. Sai kwalan kira kake, lafiya?
Mommy, Aunty Laura ce bata samu komai ba sai snack ta samu a cikin lunchbox ɗin.
Ni ce na ce kar a yi girki. Ba dai ka sha ti ba?
Eh.
To ka tashi ka tafi bani guri.
Mommy, dankali nake son ci.
Dankalo.
Ta yaya Asma'u ta auri MD Bako? Me yasa ta auri tsohon nan? Ko ne da gaske dai manyan kuɗin ci? Kamar yadda Antar Zahiya ta faɗa min ta ce lumbu-lumbu take yi mani. Amma ai kamanninta ba su kama da haka ba. Ko tana son kuɗin ba? To amma akan me ta auri MD Bako ne shine damuwata.
Laure? Laure?
Na'am Alhaji.
Ina yau ya ban ga abincin karin kumallo na ba ne, baki fito min da shi ba ne?
Ni ce na hana.
Kika hana me?
Ka tsaya kana kallo na, ko akwai magana ne?
Yanzu kanshin da yake tashi a cikin gidan nan ba za ki ba mu abinci ba?
Ai na yi tunanin za ka rufe ni da duka ne saboda ba a yi maka girki ba. To ina son ka sani, daga yau na saka doka a gidan nan, ba wacce za ta ƙare maka girki. Ka je gurin waccan tsinanniyar Zubaidar ta ci gaba da baka abinci.
Alami, mu je sai mu ci abinci a waje ko.
Wallahi mudan ka fara ganin masifa kenan da ƙuba a cikin gidan nan muddin baka fasa auren Zubaida ba.
Salamu alaikum. Likita. Ya aiki? Madalla, ya gwagwarmiya? Madalla, ya mi jikin kuwa? Ita ce nan ma'aikata ko? To, madalla. Jamila. Jamila.
Ya jikin? Ya hankali Jamila, ba ki lafiya ba.
Me kuka yi mun?
A'a. Ba da muka miki ba. Dan Alhaji muka cire. Za mu kai masa abinsa, in kuma kina buƙata gashi nan akwali, ki tafi da abinki.
Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba, mugu azzalimi.
A baiwa Allah, ki lallaba jikinki saboda kin yi bleeding da yawa. Baki da energy, gwanda ki kula da lafiyarki.
Rubuta ita likita, ki karasa kanki, mu dai buƙatar mu ta biya tunda mun raba ki da abin da kike tayarwa da Alhaji hankali.
Wallahi zaluncin da kuka yi min Allah ba zai bar ku ba. Insha Allah sai Allah ya tona muku asiri akan zaluncin da kuka yi min.
Kin ga ni ba san Allah ya sanake ba an yi daidai ko ba a daidai ba, da mu da kiɗin addu'a dai muka ba ni da ban zuwa in tabbatar da kin mutu bakin tashi. Yanzu ma ga dala 300 ya bani ya ke ki je ki sha magani, yace ajiye miki. Kin ganta, ki yi haƙuri ki sha magani.
To sha tsiyanka, ba na so.
Jamila, ba ya kuɗi irin wannan. Ba fa naira ba ce, dala ce. Kuma kin san yawancin ta, kin karɓe ta ba su ɗaya ba su biyu, bai kamata ki dinga wannan halin ba. Wato an zo a ci banza ko banza ba ta samu ba. Saboda ka shi kike wannan takeicin. Ina nan wannan bala'in ba zai samu Alhaji ba, akwai amana tsakanin yaji.
Garwashi.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 Renonet.
Gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Daina wahalar neman kayan amfanin gida masu kyau da farashi mai sauƙi. A nan Fairly Used Items Nigeria muna siyarwa da siyan dukkanin kayan amfanin gida kamar su gado, kujera, firji, gas cooker, mashin mai kafa uku, talabijin, AC da sauran kayan more rayuwa. Muna da ofisoshi a Abuja da Lagos, kuma haka zalika duk inda kuke a faɗin Najeriya za mu iya siya ko siyar muku da kayan cikin sauƙi. Kana muna da sabis na kai kaya zuwa ko'ina a cikin ƙasar nan. Fairly Used Items Nigeria, inda ake samun inganci da rahusa. Fairly Used Items Nigeria, inda kuke anan muke. Za ku iya samun mu a adireshinmu kamar haka: a number 11 Second Avenue, Gwarinpa Aliyu Mustapha Street. A garin Lagos kuma za ku same mu a Ogudu, ko ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka: 09046296276 ko kuma 07076883194.
Iti zobo, iti.
Hello, masoyiya.
Mijina abin alfahari na.
Ɗaura mini zoɓo.
Sai dai za ka ɗan jira kaɗan.
Kin ga gani nan zuwa yanzu.
Lallai shi BT zoɓo. Mai gida na ƙara hazaƙa. Bani BT zoɓo in sha shi ke sa in ji daɗi. Bani BT zoɓo in sha shi ke sa.
Sai haƙuri na shiga lokacin ki. BT zoɓo shine sirrina kuma shine sirrin mai gidanmu. Yi amfani da BT zoɓo domin sauƙaƙawa aiki. Ni ma da shi nake amfani.
Amarya, idan ke ma kina so ki kame zuciyata, to ki nema mini lemon BT zoɓo.
Yanzu akan wannan ne Ilham ta fasa aure na? Shirman banza, shirman wofi.
Kai ne ka ɗauki wannan abin a matsayin shirme, amma ni a matsayin zunubi na ɗauke shi a cikin soyayya.
Aure na yana nan a lokacin da aka saka. Kawai shi ne ba zan aura ba.
A ina za ki samu wannan namijin kuma ki aure shi a cikin sati ɗaya?
Ga wani family ka fito?
Umar, ni maraya ne.
Aiki fa?
Ina koyarwa ne, kuma baya ga haka ina yin 'yar buga-buga.
Me za a jira? Shaidu biyu sun isa a ɗaura aure.
Amma Farida, kun cutar da ni, me yasa tun da ba ku gaya min da wannan abin ba sai yanzu?
Menene alaƙa ki da Salim? Idan har ba kya so in cutar da ke, ki gaya min menene tsakaninki da Salim?
Ina da Mata Sabon Zama zai fara zuwa muku a ranar Alhamis 27 ga watan Nuwamba da misalin ƙarfe 7 na dare a tashar Rariya TV da ke manhajar YouTube. Haka kuma zai zo muku a tashar Algaita TV a kowace ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7 na dare.
Garwashi.
Shine.
Chama.
Allah je banki a cire kuɗin nan, cire cash ɗin kuɗin nan, saboda ka san mutanen mu na ƙauye ba sa son, sun fi son sun kama kaya ka ba su kuɗin su cash, ba sa son transfer.
5,000, 20,000, 100,000.
Kakkare na ma hankali mana, Sidi. Aka kame ni kamar wani mahaukaci mana, na fa san me nake yi.
Chairman, duba mana. Gashi a zahiri.
Sorry, Sidi. A haka kaina ne ya ɗau zafi, babu wani abu da nake iya ganewa wallahi.
Na sani, Chairman. Ina ga kamata ya kaɗa hutu sai ka samu ka huta.
No, kar ka damu, ka je kawai. Gobe na fito zan biya banki in cire kuɗin da kaina.
Ok, to shikenan. Bari in baka ka huta, Chairman. Bismillah. Sai ka fito.
Wallahi ni tun jiya nake ta yi wa babanmu magana akan su kwashe kayan daga wannan ɗakin, za a zo za a yi jere, wallahi tallahi sun kiya. Ko shi sa kawai na yanke hukunci in zo in gaya muku a san abin yi.
A'a, ban gane ba. Ni ban fahimci maganar da kake ba. Ba ta son a yi auren ne, shi yasa ba ta son ta kwashe kaya ɗakin koko me kake nufi?
A haba dai kaka. Ai wallahi duk duniya babu wanda ya isa ya hana na auren Gaddafi wallahi. Sai dai ko idan shi ya mutu ko kuma ni na faɗi na mutu. Shine abin da zai sa a fasa wannan auren, amma duk duniya wallahi babu wanda ya isa ya hana wannan auren. To me ma ya rage? Me ma ya rage? Ai tunda sadakin sa ya daɗe a cikin gidan nan, ai ko a yanzu wallahi ya ɗauke ne kai ni ɗakin sa, ni matarsa ce ta halal.
Wallahi kuma zaman mu za mu yi lafiya lau wallahi.
Daram.
Duk da haka ku bari a ɗaura muku auren nan. Abin da nake tsoro, kada Lami ta tona min asiri akan wannan maganar auren naku. Saboda duk unguwan nan na riga na raba musu alawa akan maganan auren nan. Idan ta yi min haka, ai ta tona min asiri.
A haba dai baba, a fasa? Ai babu wannan maganan, ki kwantar da hankalinki, wallahi babu wani abu da zai canza. Zan shiga zan ɗauko mayafi, zan je na har gidan ita babar tasu. Zan yi magana da ita ta fahimta, ta fahimce ni in fahimce ta, don wallahi ba wanda ya isa ya hana ni ɗaki a gidan su uban mijina.
Kin ga dakata dakata tsaya. Wani ki ya haƙuri ki bar wannan magana. Ni da kaina zan je in same ta. Kin ga yanzu ta riga ta zama surukanki. Duk da dai ba ɗaura ba amma ta zama surukanki. Zan je in same ta mu yi magana ni da ita. Ta fahimce ni in fahimce ta.
A gaskiya ne kaka, kawai ki shirya kawai mu je tare da ke kawai.
Na amince yanzu ku je ku da ke da Gadda a yi magana, amma fa wallahi ko su amince ko kar su amince, gobe zan tura da mai fenti ya je ya fente min cikin wannan ɗakin wallahi, don babu wani abu da za a fasa.
Wallahi ƙara ma kawai hakan za a yi kawai. Fentin kawai ja da fari ma za a yi kawai. Allah alamar za a yi zaman amana Kwankwasiya ba.
Ƙwarai kuwa, mutuka raba wallahi da Gaddafi, mutuka raba.
Wallahi.
Ka dube ni ya Allah.
Me yasa ka tafi ka bani a daidai lokacin da nake buƙatar ka? Me yasa?
Afuwan. Asma'u, lafiya ke buga? Haba Asma'u, bai kamata a ce a wajen aiki kina kuka ba. In ma wani abin aka yi miki ki gaya min mana.
Manaja, yanzu har sai kun tambaye ni me yake damuna? Kun zo kun aje ni a ofis ɗin nan, kun hana ni in tafi, sannan kuma kuna cutar da ni, kuna azabtar da ni.
Asma'u, ya kamata ki saba da halin ciyama. Shi mutum ne wanda yake da zafin kishi. Duk wannan abin da yake yi ba akan komai yake yi ba ne sai akan sanki.
Soyayya, haka ake soyayya, kana cutar da wanda kake so? To ni gaskiya ka je ka gaya masa ba na son sa, kuma ni ya bar ni in tafi. Ya daina min barazana akan zai kama ni akan damage ɗin da zan wa kamfaninsa, saboda ni ba ni da shi.
Ki fa sani, ciyaman ba zai iya barin ki ki tafi ba. Duk wannan abin da yake yi, wata maganar dameji, ba wani kamfani da zaki wa dameji. Damejin da yake gudu shine na zuciyarsa.
Kaga ni dai dan Allah kawai ka je ka ƙyale ni.
A'a Chef Su'ad, kin san duk girke-girken bikin nan a gurin ki fa za mu yi. Tun daga ran ɗaurin aure har na dina da sauran shirye-shirye. Ya kamata ki mana ragi. To shi kenan. An jima sai ki shigo sai mu yi lissafi.
Alaikum.
To sai kin shigo ɗin. Wa alaikum salam.
Sanda gidan.
Yawwa, sannun ku.
Ha.
Tsaya zuwa.
Ayo Allah na. Wallahi babanmu yau zafi ake a garin nan.
To ai a mota kuka taho ba kamar kun taho a ƙafa?
Gosulo.
Bai ma akwai AC.
Ina magana ne da Chef Su'ad akan bikin nan.
Eh, ya kamata.
Don ta san cewa a gurin ta zami saboda kar a samu matsala.
To amma mommy, ni ranar bikin nan wai wane gida zan zauna? Na ga can gidan suna ta kaiwa da kawa ana ta maganan hidima, nan gidan ma ana ta maganan hidima.
Momi, kin ji wani magana? A gidan mijinki mana. A, ko ba ka momi?
Ai da ke nake yi ko?
Ki zaman ki a gidan mijinki.
Momi.
Na'am.
Amma fa har yanzu da sauran damuwa.
Damuwa kuma?
Eh, damuwa kenan za a ce. Tunda kin ga Kasim fa yanzu ga baki ɗaya kwata-kwata ba tunda aka fara maganan bikin nan bai zama cikin gida. Ya ki sakewa ya yi sukuni. Bari ma in gaya miki. Mustapha ma fa Ziga shi yake har fa da faɗa fa da su da mominsu.
Wallahi Mommy, Uncle Kasim ya daina kula ni. Fuskar sama da nake gani na ji daɗi a raina, ya daina bari in gani.
Maganar Mustapha kar ta dame ku. Wannan da ba wani ra'ayin kirki yake da shi ba, shi ma Kasim ɗin ku rabu da shi. Tunda har muka gigita mahaifiyarsa ta amince da magana, ai shi kenan. Idan aka yi auren, za mu shawo kan shi. Don akwai magungunan da malam ya haɗa na wanka da na sha.
Mommy, kina ganin Uncle Kasim zai so ni?
Idan bai so ki ba, wa zai so? Ai na faɗa muku, 'ya'yan Baffa Matawalle ba halicce su don kowa ba sai don ku. Don haka da su da dukiyarsu duk mallakanmu ne.
Mommy, Uncle Kasim fa ya kama Hajiya ce yake so ya aura. Dan ma na ga baki lafiya ne yasa ban gaya miki ba.
What? Yake so zai aura?
Eh, Momi. Kuma kin san wa Kasim ɗin yake so ya aura?
Wace ce ita? Kuma waye ubanta a garin nan da za ta shiga gonanmu?
Asaba'u ce fa. Wannan shegiyar mayyan da babanmu ya so ya auren sirri da ita.
Ke Zahiya, dakata dakata.
Ta take so ta raba ni da Uncle Kasim ɗina.
Lalle wannan yarinya. Wato ta dage dole sai mun nakasa ta mun ga bayanta kenan ko? Ai na yi zaton rabuwanta da Alhaji shine ƙarshen haɗuwanmu. Shi sa ban ƙara ko tuna ta a zuciyata ba. Ashe ta sake ɓullo mana ta wani gurin. Wai shin a ina suka haɗu? Kuma ya san bazawara ce?
Daga dai dukkan alama bai sani ba. Sai ranar da ya kawo ta tukunna. Kuma ma koma menene? Ai Hajiya ta tarwatsa magana. Ta ce kar a sake tasar da maganan ta ma a cikin gida.
Duk da haka bai kamata mu rabu da ita haka ba, saboda ba mu san da me za ta ƙara ɓullo mana ba kuma. Bari in kira malam in sanar da shi yanzu.
Yawwa Mommy na. Haba, ko tsake magana. Ni Mommy ki san me? Gaba ɗaya ya sa Uncle Kasim ya manta da ita gaba ɗaya.
Kar ki samu damuwa.
Amma alaikum salam.
Ba da Indomie.
To.
Gaskiya wannan ba ita ba ce, kawai in babu wacce muka saba siya kawai a bamu kuɗin mu.
Ku je ku yi amfani da ita, duk ɗaya ne.
Indomie notice ita kaɗai ce, in babu ita kawai ka bamu kuɗin mu.
To ku kawo. Yawwa.
Thank you.
Ku tsaya, ku tsaya, na ɗauko muku leda.
Wannan ba.
Garwashi.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin laƙani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi A faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Na zo ne muku bayani game da amfanin man girki na Sabza Oil ga lafiyar jikin ɗan adam. Sabza Oil yana ɗauke da muhimman sinadarai kamar haka. Vitamin E yana taimakawa wajen inganta lafiyar fata daga tsufa. Omega 3 da Omega 6 fatty acid suna taimakawa wajen rage kitse marar kyau a jiki. Antioxidants suna kare jiki daga cututtuka da guba. Natural plant suna taimakawa wajen narkar da abinci cikin sauƙi da ƙarfafawa garkuwar jiki. Yin amfani da man girki Sabza Oil wajen dafa abinci yana taimakawa wajen kiyaye lafiyar zuciya, rage ƙiba marar kyau da kuma ƙara kuzari a jiki.
Da ingantaccen man girkin Sabza nake inganta lafiyar mai gidana. Ke ma amarya da uwar gida, ku je ku yi amfani da shi.
Sabza Oil kenan domin lafiyar iyalinmu.
Anti, ina baki labari. Amarya ta dafa tuwon Mai Kwabo Masalina. Kamshi ya karaɗe ko'ina. Wato man sagir naki da ya kwashi tuwo, da ya tashi tafiya manta ya da takalminsa.
Kin ga anti, ki daina zama yana baki labari. In dai magana ake yi na tuwo, to garin Mai Kwabo Masalina duniya ne, ba iya nan ya tsaya ba. Ga laushi, ga garɗi, ga ɗanɗano, ga kuma sauƙi wurin sarrafawa. Ba ma wannan ba. Har waina za ki iya yi da garin Mai Kwabo Masalina da kuma sauran irin dabarunmu na mata.
Amarya, kin manta M Sharif ma da ya kwashi wainar Mai Kwabo Masalina bai san lokacin da ya rero miki waƙa ba.
Mai Kwabo Masalina, tabbataccen inganci.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Ya na ga sai kyalli kuke kuna wani irin sheƙi.
Ka neman hanya dai.
Sirrin fa bai wuce wa wani mai ne na samu na kamfanin Hayal.
Eh?
Kin gani?
Gan shi mana. Gani? Lalle ku shine Hayal Homemade.
Tabbas ni shaida ce. Hayal Soft Skin Jelly Yana da matuƙar kyau.
Man kamfanin Hayal Jelly mai da tsohuwa yarinya.
Hayal Jelly da Hayal Pomade suna da matuƙar kyawun gaske.
Gaskiya ne, mayukan kamfani na kamfanin Hayal Format ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya. Ko kuma in ce yanzu haka
suna nan a kasuwa.
Hakika mayukan shafawa na kamfanin Hayal Format ana iya samun su a ko'ina ko kuma wajen manyan dilolinmu Mazab Mini Depot da ke kasuwar Singa a Bello Road, sai Hamir Ventures da ke kasuwar Singa kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asiya Gro da ke sabon garin Niger Road, sai Alhaji Ado Abdullahi Dan Yaro da ke kasuwar Singa, sai Muhammad Tukur Billiri da ke garin Gombe Main Market, da Alhaji Sani Sabo Dan Koli da ke Bello Road kasuwar Singa, ko a kira shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo ta wannan namba kamar haka. Hayal Format.
Sarkin talla mu gaida jangwarzo.
Kin baban Nura dan
Garwashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu ku aiki. Gashi inji manaja ya ce ki going through kuma ki tabbatar duka kin duba duka invoice din. Ok, to gashi.
Anti Sahura, wai ke kan baki kula kamar ciyaman da Asma'u sun yi faɗa ba ne?
To in sun yi faɗa faɗan masoya ai hutu ne.
Su waye masoyan? Ai na gaya miki an gaya min Asma'u asiri ta yi wa ciyaman. Saboda idan kika ga ya shiga wannan halin to asirin ya fara karyewa kenan. Kuma muddin asirin nan ya karye to Asma'u ciyaman zai yi mata korar kare a kamfanin nan.
An gaya miki? Bilkisu wa ya gaya miki?
Malamin da nake zuwa wurin shi shi ya gaya min. Saboda na gaya miki ba zan taɓa bari ciyaman ya auri bazawara mai yara biyu, aure biyu, alhalin gani nan ni aure na ɗaya kuma ko haihuwar ma ban yi ba. Ko kwana nawa ban yi ba a gidan mijin na fito kuma ina ji ina gani in bari ya auri bazawara.
Wai Bilkisu in tambaye ki, wai me Asma'u ta tsare miki ne?
Au, ba ma ki san me ta tsare min ba? To ai ta shiga gona ta ne, saboda ciyaman nawa ne ni kaɗai.
Saura, da Allah ki tashi ki je ofis ɗin Asma'u. Duk yanda za a yi, ki lallashe ta ta daidai wannan kukan. Idan ciyaman ya dawo ya tarar tana wannan kukan, akwai tashin hankali a gidan nan.
Okay.
Yawwa, yawwa, sauri da Allah.
Kuka kuma? To me aka yi mata take kuka? Asma'u kenan, ai kuka ma yanzu kika fara. Ba kiga komai ba.
Asma'u. Subhanallah. Asma'u, me yake faruwa? Me yake damun ki? Ki faɗa min mana.
Anti Sahura, na gaji da aiki a kamfanin nan, na gaji.
Haba Asma'u, kowa yana ƙaunar ki a wannan kamfanin. Allah ya ɗaukaka ki, amma ki ce ba za ki zauna ba. Me ya faru?
Anti Sahura, dama tun can ciyaman baya sona. Daga baya ya zo da sabuwar yaudararsa akan yana sona. Duk da ni ban ma wani sake jiki da shi ba. Yanzu kuma ya zo yana cin zarafina. Yanzu ya haɗa ni da lauyansa akan ban isa in ba aiki a kamfanin nan ba. In ban yi kuka ba me zan yi?
Amma kina da abin dariya Asma'u. Wai kin zaci zuwan barista da abin da ciyaman ke yi har cikin zuciyan shi ne? To bari in gaya miki gaskiya. Ciyaman bai taɓa nuna ma wata kulawa yadda yake nuna miki ba. Ke ni ban taɓa jin an ce min ga wacce ciyaman ke so ba sai ke. A gani na duk abin da kika ga yana yi kishi ne kawai da soyayyarki.
So kuma haka ake so? Kana cutar da wanda kake so? Yanzu har ta kai ta kawo ‘'ya'yana ma sun san halin da nake ciki, sun san ina cikin damuwa. Ni dai dan Allah Anti Sahura ki je ki bashi haƙuri ya bar ni in tafi.
To shi kenan zan sanar da shi. Amma ki bani nan da wata 3. Kafin nan kin ga ya sauko.
Wata 3 kuma kafin nan ya kashe ni kenan.
Kin ga to ki yi haƙuri ki daina kuka kin ji? Yanzu ki ƙarasa aikinki. Ni ma bari in je in ƙarasa nawa aikin. Za mu yi magana a hanyar mu ta komawa gida.
Gani cikin hali, idanu ba kwalli, garwashi, wayo garwashi. Allah mai duniya, komai kai ka iya, ba mai maka tambaya, kai ne sarki ɗaya, ina yi mamagiya ya.
Amin wa alaikum salam.
Yallaɓai, barka da yamma.
Barka da yamma. Kaga shigowa sakatare kuwa?
Ai rabona da shi tun jiya ban gan shi ba. Ko a kira ma shi ne, yallaɓai?
To aka shi nan mazo.
Kenan ma kaɗan halaka.
Amin wa alaikum salam.
Allah ya taimake ka. Lafiya lau. Mai gajiya. Ya ƙoƙari. Ya mota.
Wallahi tana nan ana ta yi.
Madalla.
Alhaji ne ma yake neman ka.
To.
Sakatare, ina ta expected ɗin kiranka.
To Alhaji, shi ne jira ta farka. Tukunna. Na ga bata mutu ba, lafiya lau. Sannan na je sallamo inda yaran kasan in wata ciki ne ƙarshe ma saboda kira da suke wayata ma ta ɗauki.
To yanzu ya aka yi dai?
Yanzu abin da aka yi, tana nan asibiti na batta. Tana kwance. Na kuma kawo wannan kuɗi na bata. Na ce in ta tashi ta je ta sha magani. Saboda haka tana Allah ya tsine, Allah ya isa, ba ta yafe ba, ita sai an yi shari'a dai tana na gobe iyawanci to shari'a za a yi. Ɗa ne gashi na aji ne kuma karɓa abinsa, in kina so to in ba miki gashi nan. Na kawo kuɗi na bata.
To Allah na gode ma. Wallahi sakatare, ko bacci ba na iya yi saboda masifar da Jamila take ƙoƙarin jefa ni.
Alhaji kenan. Ai tata ta ƙare. Yanzu haka ma akwai wasu a ƙasa matasa. Kuma yadda kake gani an yi sabbin zubi, wacce za a kawo maka?
Kai sakatare, ni fa gaskiya na gaji da harkar nan. Domin na riga na gano ba komai a cikinta sai masifa da dana sani a ciki. Dan zance na Allah shine na haƙura, zan tsaya kawai da matata ko kuma lallaɓa hajiya in ƙara aure.
Haba Alhaji, za ka yi da maza. Dan an samu ɗan wani akasin kuma sai ka ruɗe.
Minti ɗaya, hajiya ce.
Baba, duka fa kuɗin hannuna fa ba su wuce miliyan 2 fa da 300 ba. Sannan kuma kin ga dole ki min kayan ɗaki set uku. Ko da na gigita Samira, tunda mudan ya ce min ni ma sama na ɗaki uku ne.
To Zubai, daban da abinki, ina zan samu kuɗi? Ni ba da kuɗi. Kuma ma kar fa ki manta ko rana fa ba a sa ba, yanzu ne fa muke jiran malam ya zo fa ya sa wasu dangin mudan ɗin rana.
A'a, ba wani ba a sa rana ba, ni na riga na gama sa rana ta. Na sa rana. Na riga na sa rana, wata ɗaya na saka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. Gidan ba kowa ne?
Suna nan wallahi, kawai sun yi bakan ne. To ga su nan.
Ikon Allah.
Ga babar tamu. Baban mu ba kuwa kika yi ko baki ganta ba ne ba?
Ya ka san ni makauniya ce, ina fa zan yin ganta.
Kai dai wallahi kayi asara, an yi wawa. Duk waɗanda ka samu sai ka rinka zuwa kana kawo mana su cikin gida?
Ki dalla ki saurara Allah, wannan kakar mata ta ce, kin gane? No go area ce, kin gane? In baki wasa bai na zuban miki da hakora wallahi tallahi. Dan dai a gaban sirkai na ne wallahi da kin ga ta'adi wallahi.
Bismillah, shege ka fasa dan halak sai yanka, gwadawa za ka yi.
Lami, a ce ko gurin zama babu?
A ina? Ai ba ki da gurin zama a nan gidan. Ki je gaya min abin da ya kawo ki kuma ki ƙara gaba, maza ki fita ki bare min, ki bar min gida.
Ni kin ganni na zo ne da lalama, na zo ne in duba ɗakin da za a saka jikata domin mu zo mu yi ma ɗakin fenti, abin da ya kawo ni kenan.
Ahayye, yau nake ganin auren bariki. Au daman gidan mata ne suke zuwa yin fenti?
Ki dalla malama ki saurara, in kida mun irin wannan zan kwana a bakin ki wallahi.
Ka daɗe baka kwana a bakin na
A rantse da girman Allah ne kike ga wannan.
Taɓa ni ka gani.
Ke?
Taɓa ni.
Shikenan, ta wuce.
Ka ga Gaddafi, ka rabu da wannan ƙaramin mara kunyan, ka tsaya mu yi magana domin ina da daidai da ita kuma za ta zo gidan nan ta gyara mata zama.
Kin ga su dai gyara juna zama, ke ma kin san babu abin da Lawisa za ta ɗauka a jikin Zubaida.
Ni ba tashin hankali ya kawo ni ba, na zo ne kawai ki nuna min inda za a saka jikata in kama hanya na in tafiya ta.
Amma dai ba dai nan gidan ba. Sai dai ta koma can gidan naki ta zauna, saboda nan gidan ba da inda shegiya ko shege zai zauna a nan gidan.
Ai dama nan gidanki ne? Ai na Gidan gado ne, to bara ki jin gaya miki, shi ma kan shi Gaddafin ai yana da gado a cikin gidan.
Ha, ni namiji ne namiji ma. Ni da na fi ma mace gado, ai babu wani ma mai gado sai ni wallahi. Ana maganar namiji, wa yake maganar wani mace?
Kai?
Kai kamar ya baban.
Ka san idan na sake magana kai, wallahi sai na rotsa maka wannan bokitin. Baka da hankali ne?
Gaskiya ɗaci gare ta ai.
Eh?
Ikon Allah. Haka ne. Ye?
Ka tsaya mana. Ka ce kai shege ne.
Salamu alaikum. Shikenan ma ga ma malam nan, tunda ni ina faɗa ba aji, bari ni shigo da lamma. Ha, malam ma baka shigowa. Ai wallahi malam, dama wajen ka zan je wallahi, ƙara da ka faɗo. Wallahi yaƙi na biyu ake so a yi a nan gidan wallahi malam.
Subhanallah. Me yake faruwa haka?
Baba ce da wannan yarinyar Zubaida wallahi suke nema su yi wa kakan matar da zan aura rubuti.
To a ɗauri kashi kuma ba ta igiya. Ke kuma asuwa kare da gudun layya.
Ni na ma taɓa ganin masifa ma da bala'i irin wannan.
Uwar yaro ta ce muku ba ta yi, ba ta yi, ba ta son auren nan, amma saboda rashin zuciya kun dage.
Lafiya kuwa?
Tambayar ta.
Wai daga kawai na zo in tambaya ina ɗakin da za a saka jikata, shi kenan mutanen nan suka bi ni da masifa da bala'i kamar za su cinye ni.
Yanzu saboda girman Allah, Hajiya Lami, da ta zo ta ce ki nuna mata ɗakin da za a saka jikata. Da kin nuna mata ɗakin da za a sa jikata, da wannan sato kasa katsin za a yi shi.
Wallahi tallahi ba wanda ya isa ya kamun wata shegen yarinya nan gidan. Kuma malam, dama kai ka san ba auren nan nake so ba, kai ka matsa ka ce dole dole sai an yi. To babu wanda ya isa ya kamun wata yar iskan yarinya nan gidan.
To Hajiya Lami, yanzu in tambaye ki. Idan kin ce matar Ƙazafi da ya auro ba za a kata nan gidan ta zauna ba, kina da gidan da kika tanadar mata za ta zauna? Ko ku kin taɓa ganin an auro mace ta zauna a cikin gidansu?
Allah ya sawaƙe. Ai dama shi ya sani ba akwai kuɗi a hannun shi ba. Ya je mana can ya je nema musu gida su je su zauna. An ce dole ne sai ya kawo ta nan gidan.
A to ni kuɗin da aka bani ni tuni muka je da bebi aka kasafta.
Kin ga mara zuciya ko? Mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Idan ba mara zuciya ba, wane ne yake zama a ce budurwa ce ta kasafta mai kuɗin sa?
Kunga da Allah ya isa haka. Lami, dan Allah ki yi haƙuri a gama magana a wurin nan kowa ya huta dan girman Allah.
Malam, ni fa na gaya maka wallahi ba wanda ya isa ya ce zai kama wata yarinya yar iskan yarinya nan gidan.
Haba Hajiya Lami, me isa ke duk lokacin da gaskiya ta zo sai ki toshe kunnen ki?
Malam.
Sai ki zama sai ka ce wata shaidaniya.
Malam, ka rabu da ita tunda aka ta faɗa ku, na rantsi da Allah sai an siyar da gidan nan kawai, a siyar a raba gado na a bari in je in sayan da za mu zauna.
Shikenan, tunda kana da gado a gidan, kawai a kasafta a bashi gadonsa. Sai ki bashi gadonsa yar ayi.
Wallahi tallahi Gaddafi, sai yau ne san na yi nadaman aihuwarka. Yanzu na a gaban bare shi ne kake gaggawa wayannan maganganun banza.
Ya isa haka da Allah, kar ki ce za ki isa. Kawai mu zauna, mu magana na su. Kai.
Ma na yi nadama abin da ta yi mun wallahi Allah.
Gaskiya ne.
Ba ina kawai a siyar tunda an mutu.
Garwashi.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a dakata dakata dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa bana son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow! Sara Jewelry, wow! Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumon gwal ɗin nan sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gane.
Ke ma Hajiya, idan kina da biki da kike so ki kece raini, ki tsone idon makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Ta shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated, kala ta shigar manyan mata.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Baba Dan Audu. Baba Dan Audu.
A lokacin da al'amura suka cije maka, jefa ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kofinka. Nan da nan za ka ji ka wartsake kana mai annashuwa. An samar da su ne daga tsabtataccen ganyen shayi mai garɗi a baka da kuma ƙanshi da ke sanya nishaɗi. Gwangwaje kanka ko iyalinka da ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a gidajenku, wajen aiki ko kasuwanni domin samun nishaɗi a duk tsawon wuni. Ana samun ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kamfanin Asulfan Nigeria Limited ko a tuntuɓi dillalanmu.
Salam Black Tea wa ABC Black Tea ma fi mishkila.
ABC Black Tea da Salam Black Tea kamfanin Asulfan Tea Nigeria Limited ke yinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Muhammad Shuwa, wanda aka fi sani da Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya, sannan kuma shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Alhamdulillah, ina gode wa Allah da ya mini baiwar bincike kan magungunan gargajiya har da na kimiyya masu cikakken tasiri, wanda duk mutumin da ya amfani da su, da izinin Allah yana samun waraka. Yau kuma za mu tashi akan matsala ta cutar basir, wadda mafi yawanci ake kiranta da matsalar zafi. Shi ciwon basir wani abu ne wanda yake kama mutum, wadda mafi yawanci ya fi kama masu zama da kuma masu cin zaƙi da maiƙo sosai. Don haka wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna wanda za ta magance wannan larura. Sannan kuma akwai abin da yake damun mutane a wannan lokaci, shine rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa. Shi dai sha'awa ko ni'ima wani abu ne wanda Allah ya halitta domin sanya nutsuwa a tsakanin ma'aurata. Abubuwan da suke kawo wannan matsala mafi yawanci shine cutar sanyin mara da abin da ya shafi ciwon basir da matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata. To a wannan cibiya mun tanadi ingantattun magungunan da za su magance wannan larura gabaki ɗaya. Sannan mun tanadi ingantaccen maganin typhoid. Wannan cibiya tana da babban ofis ɗinta a birnin Yamai, wadda ta buɗe ofis ɗinta a nan Yantala, bayan gidan Firaminista Hama Amadu, kusa da kasuwar Haftagi. Mai buƙatar ingantaccen magungunan mu zai iya samun mu a nan. A birnin Damagaram kuma muna nan a cikin radiyo Amfani a saman bene, duk mai buƙatar mu zai iya samun mu da izinin Allah. A Najeriya kuma muna nan a cikin garin Kano, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. Mutanen da suke Arlit kuma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke Maiduguri su ma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke birnin Abuja za su iya kiran mu ta namba kamar haka. Sannan kuma muna aika magunguna a duk inda mutum yake a faɗin duniya da izinin Allah. Duk mutumin da yake cikin jamhuriyar Nijar ko Najeriya, da izinin Allah za mu aika masa maganin ta cikin awa 24.
Yawa. Gashi ne yana tafiya. Ga mutumin kana.
Kai waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi kwarab data.
Haba na kowa, ina kai ina amfani da kwashi kwarab data. Ka sauke manhajar Dorosoft data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Dorosoft data.
Dorosoft data ita ce ingantacciyar data.
Dorosoft data, data ce mafi inganci.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Garwashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sahura.
Na'am, sannu da zuwa barista.
Yawwa, sannun ku da aiki.
Yawwa, sannu dai.
Asma'u tana ciki ko?
Eh, tana ciki.
Amma barista, na ce kamar ciyaman ya hana ka zuwa ɓangaren ta ko?
Assalamu alaikum. Ah, barista, barka zuwa.
Manaja, wai zai je gurin Asama'u ne.
Haba ne. Barista, mu je kai abin da ya kawo ka, kai da shiga shara ba shanu. Nan red line ne. Mu je, mu je, mu je, mu je barista.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Barista, mu je, mu je, wuce, wuce barista.
Ciyaman.
Barista. Ya gida, ya aiki?
Wayyo Allah.
Allah, alhamdulillah.
An fito?
Allah ya fito da.
Alai Sidi.
Allah ya taimake ka.
Sidi manaja.
Chairman.
Ya aiki.
Chairman da kansa.
Ah, chairman, ga documents ɗin da ka buƙata.
Okay.
Gashi nan.
Barista kai haƙuri. Na fahimci abin da na yi ba daidai ba ne. Saboda haka, yaga takardar nan shine kaɗai mafita. Amma kakka damu, kwantar da hankalinka, za a biya ka kuɗin sabis ɗinka da kai. Muna godiya sosai.
To zan wuce, chairman.
To ba damuwa.
Na gode.
Thank you very much.
Yawa, na gode.
Na gode.
Na gode.
Bari taka ma barista.
Shi yasa naka son Allah shi baka ni kuɗi in tafi inda zullaziya. Yanzu ita ta kaɗai naka fatan.
Malam Sani, Malam Sani.
Ita kaɗai naka fatan Allah shi baka ni kuɗi.
Amin.
Wallahi, wallahi. Ni ban ga abin da ka hana na armenta ba.
Gaskiya. Allah sa.
Ah, za a yi kenan Allah su. Wai abin ga ku su.
Ai za mu abin. Wa alaikum salam.
Ina yini?
Ina gajiya, Ikilima?
Na'am, ina gajiya.
Ya yaran naki?
Lafiya lau wallahi.
Ta Allah ya rufa asiri. Yawa. To, gwaza ne?
Sai an jima, eh wallahi.
To, Allah lafiya. Allah kiyaye.
A'a, ka ci awaran mana. Irin wannan ita ta dace da kai.
Wa?
Saboda mace ce mai haƙuri.
Kai ar.
Babu ruwanta. Allah sarki, mijinta ne ma ya rasu, ya batta da yara guda biyu. Wallahi ga kuma gidan haya.
Kai na raba ka. Ni ka kai ni ga waga. Ba ka gani irin yunwa take. Kana ga abu duk kashi. Ai in kana biɗa armi, to biɗi wadatacciya. Ka isasshiya ko ne ba ka ganin matan gidana. Ai ta mallan Shata ka jinjina mai kwai tamfar kaza.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannun ku dai. Yawa, sannun ku dai.
Mallam Idi?
Yawa, sannun ku dai.
Mallam Idi?
Yawa, sannun ku.
Yanzu nake cewa in ban gane ka ba zan kira ka, ashe kana ta yi.
Ai ba sai ka buga waya ba. Ni ne alkawari ba na saba.
Gaskiya.
Yawwa. Ah, dama maganar kuɗin nan ce, kamar yadda ka faɗa. Ita ce na kawo.
Kai. Yanzu Mallam Idi, Mallam Idi, na sun cika?
Ai yanzu shari'a kuɗi ka ƙirga ɗaya bayan ɗaya.
Ah, Mallam Idi, wanga aiki wa ka bani shi yanzu, tunda dai aini na yarda da kai. Kaga suriki na kake ko?
Gaskiya.
Ah wallah, tunda dai Allah ya sa kai ka ƙirga. To Mallam Idi, Mallam Idi, ni na yarda da kai. Sai na ƙirga fa wallahi.
Ko da ma baka yarda da ni ba, to magana ta ƙare. Jama'a kun shaida cewa na bashi kuɗin.
Mun shaida. Har ga Allah.
Kun shaida.
Ni ma na shaida.
Sai dai maganar saki kuma ya za a yi?
In don wannan na Mallam Idi ta kwansu gidan sauƙi. In ka te gida ka faɗa ma Labiba na sake ta saki guda, saki biyu, saki.
A haba ma Sani. Saki uku? Ai Allah baya so. Sai Allah ya jarrabe ka da santa.
Ƙwarai.
Ko kuma daga baya ma ku zo ku ci gaba da zama.
Dawa.
Da ita ɗin mana.
Allah kada shi gwada min wannan rana. Ai ni da Labiba har abada. Kai, yanzu fa duniya babu abin da na sa gaba irin in gana armizan laziya. Kuma ko yanzu kuɗin gada na samu, in Allah ya so ina ta gare ta.
Ko?
Ya wallah. To kaji tunda dai an ce saki babu kyau. In ka te gida ka faɗa ma Labiba na sake ta saki biyu.
To amma ba zai fa yiwu ba. Domin sai ka rubuta takarda ka bani don in riƙe shaida.
A'a Mallam Idi, yanzu yanzu fa sai Allah ko ka.
Haka ne, haka ne.
Kai dai kai min ɗahiri. Zan tafi inda shagon Sha'aibu a biɗi biro nan in nemi ɗan boko shi rubuta min, tunda kaga ni dai ba iya ne ba.
Shikenan.
Amma ka hin takarda ta taho ka faɗa mata na yi saki biyu. Koko?
Haka ne.
Ku insha Allah dai ga abinci nan ku ci sai na komo.
Bilkisu, na ga biki shirya ba ne. Ko biki shirya tafiya yanzu ba ne?
Ba damuwa, kar ku damu, kawai ku je, saboda na fahimci kamar kin fi ganewa tafiya da Asma'u. Saboda haka ku je, ba damuwa, saboda kin san Bahaushe ya ce aminin mutum biyu munafiki ne.
Sai Allah ya kai mu.
Munafukan banza, munafukan wofi. Ba ƙara ta bashi, yar maula.
Ni fa bana son kina sa damuwan Bilkisu a ranki.
To ai ni na rasa me na mata ta tsane ni.
Asma'u.
What?
A kina ji na? A dama so nake mu tafi da ke, muna tafiya muna ɗan maganganu da ke, saboda akwai magana mai mahimmanci da nake so mu yi ni da ke.
Barista, me haka?
A Ba komai.
Eh? Kamar ya ba komai? Wai tsaya ma tukunna. Ba tun da ka ce min ka tafi ba, me ya zaunar da kai?
A daman.
A tsaya da Allah barista. Mun yi irin haka da kai, na ga maka bana sai na ga maka daina zuwa kamfani kana min irin waɗannan abubuwan. Ka gane? Ni dai na san cewa wannan abun baya daga cikin ethics na aikin ku.
Asma'u, zo mu tafi.
A chairman, a yi haƙuri.
A'a, ba wai babu wani haƙuri da zaka bani. Kawai menene tsakaninka da ita? Yau sai ma na san ma menene kake gaya mata.
Ah, chairman, me yake faruwa ne?
Sidi, barista zaka tambaya. Na kira shi yi min aiki, ya zo ya bige da hira da 'yan mata. Eh, ka gaya masa gaskiya barista, in har kana son ka ci gaba da aiki da ni. Ka gane? So dole ka bi ka'idodin da muka bi, in kuma ka san ba za ka yi aiki da ni ba dama a contract muka cike ni da kai. Haza wa salam, sai kowa ya ta kansa. Gaskiya.
Barista, ina so ka sani daga yau doka ne a kamfanin nan yi wa mace magana, kuma musamman ma mace mai mutunci irin Asma'u.
To an gama.
Ka sani Asma'u ita ce wadda ciyaman zai aura.
Are you sure?
Ƙwarai kuwa. Saboda haka Asma'u ba a tsallaka layi, red line ne. Da harkar kada za ka yi kai a reception. Da fatan an kiyaye, barista.
Ba damuwa.
Madalla, na baka lafiya.
Garwashi.
Pogba does get it back. Rashford, Pogba.
Aisha, ko kin yi amfani da system ɗin nan na ne? Ɗazu aka sa datar nan amma a ce har ta ƙare? Sammani, wace irin data ce ne ka samu? Ɗazu a ce an samun data har ta ƙare?
Sweetheart, me ya faru naga kana ihu haka?
Wallahi kin ga data ce aka samun ita ɗazu, wai har ta ƙare.
Wani irin data ne wannan?
Ga ta nan wai shashatau data.
Haba sweetheart, ga cash pay data, ina amfani da data ₦200 kacal kuma 1 gig. Ba ma wannan ba. Ina siyan data na SME akan ₦520 kacal kuma sai ya kwana 30 tukuna yake karewa.
Da gaske?
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah.
A Cashpay app za ka iya siyan data, airtime da kuma exam pins.
Ahaba.
Ka gayyaci mutum 20 domin samun gagarumin kyauta daga Cashpay.
Bari in tura abokaina referral code domin su buɗe na samu wannan garaɓasar.
Yi maza ka sauke Cashpay app daga Play Store. Idan kuma iPhone ce gare ka, rubuta Cashpay Web a Google ko Chrome domin ka samu naka.
Ka ku duba agogo ko yanzu ka san ƙarfe nawa ne?
Daren da ne ba shine matsalar da ya kamata ki kalla ba. Matsalar da ke jikinki ya kamata ki gyara.
To wai me yake faruwa ne? Ni ba muni ba, ba kuma rama ba. To matsalar daga ina take?
Da wannan zaki gyara matsalarki, sabulun Sudanese Secret. Sabulu ne wanda ya shahara wurin maganin infection da gyaran budurci da garan bawul ɗin dukkan macen da ta haihu. Da sabulun Sudanese Secret kowace mace tauraruwa ce. Sabulun Sudanese Secret sabulu ne da yake cire infection, yake hana zubar farin ruwa da cire ƙarnin jiki. Sabulun Sudanese Secret yana da sahalewar NAFDAC. Sabulun Sudanese Secret Farm Wash duniya ne, na da tasiri wajen cire dukkanin cutar da ke jikin 'ya mace ya mai da ita sarauniya a wurin mijinta. Sabulun Sudanese Secret sabulu ne wanda ya zama sarki kuma sarauniya ta harkan turaren tsugunnu, kuma ya samo asali ne daga ganyayyaki. Da sabulun Sudanese Secret kowace mace tauraruwa ce.
Ya na ga yau ka dawo da wuri?
Me yasa ba zan dawo da wuri ba?
Za a iya samun mu kai tsaye a namba kamar haka: 07060829008 ko kuma 08024261503.
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannunku. Sannunku. Ah, Alhaji. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Wa ki muku ɗinki ne, Mama Nura? Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusa na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftanan Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
'Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lokoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan lambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗa a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka gani a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar ready-made. Ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftanan Brothers, duniyar ɗinki.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki, muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka akwatuna har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado.
Ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalinki, uwar gidata. Ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon na kai ki duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da Ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani. Ba za ki mun gorin Ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki idan da ya kai zuci, kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki, sai in ɗauko ki ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sanar.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Tara kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Abba, kai yin wani abu mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ma sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayan ku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Garwashi.
Asabe, kaina ke ciwo kamar kaina zai faɗi ƙasa don azabar ciwo.
Karima, ba dole ba ne ki ciwon kai. Idan muka sha ruwan kunu da safe sai mu wuni babu abin da muka ƙarasa a cikinmu. Musamman in wata ya yi nisa, abin da Asama'u ta siyo ya ƙare. Ki duba ki ga Atika sai ki kwana barkatai gaba ɗaya ba ta gidan nan, ga malam gaba ɗaya shi babu ruwansa. Gashi shi babu ruwansa da cinmu da shanmu, ba abin da ya masa zafi.
Gashi na ma ɗan halal ya ƙya
Ko bisa turki dai na kwana shi na nan tare da martabobi. Na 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 na. Ce ɗan hilin dokin iska ko bisa turki dai na kwana shi na nan.
Sanda zuwa malam.
Sanda zuwa malam.
Barka da dawowa.
Wani minahici ne hakan ga ya taso da rana matan ga kuka ce min sannu da zuwa. Yau shi rabon da ku in hita ku ce a dawo lahiya, ko in na komo ku ce min sannu da zuwa.
To ai malam, kai ne idan dai aka ga ka shigo gida kana yan waƙe-waƙe, to da alamu kana da yan kuɗaɗe aljihunka malam.
Yau.
Tun da dai Allah ya dawo da kai malam, ka ba mu kuɗi mu samu mu dafa abinci ko da na dare ne.
Yau.
Kuma sai in so maganin ciwon kai.
Yawwa.
Ka ji malam?
Yawwa. Ko can da na ji ba don Allah aka yi min sannu da zuwa ba. Ah wallah. To ke gane na nan ne ni ma in kun daho ku yan min ina ci, don ni ma da yunwa na koma.
Yanzu malam, kai da ka ajiye baka da shi, mu ina kake zaton za mu samu?
Asaba, ai abin na Allah na sai ku ga ko kun samu, ni ban samu ba. Ku da adda ɗiya da ka biɗowa su baku, ni wa aggaran da ka baka ni.
Malam, malam, kwana barkatai Atika ba ta nan, sannan kuma ba na samun ta a waya.
To mi a sabon abu cikin wanga? Yau ta saba kwana waje. Yau ta saba ta tahiya ta yi sati ba a gane ta ba. A ke dai yanzu yunwa kika ji, ita bankin take bata dawo ba yasa kin ka damu. In kin ka hankure da nan zuwa rana ita yau tana komowa. Inda take ta san inda take, tana can tana jin daɗin ta. Ko bisa turke ne na kwana shi na nan tare da martabobi.
Ɗan hilinge dokin iska ko bisa turki.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Yawwa, gara Allah ya daman da kai Lele.
To, lafiya na ji ana bare da na dawo?
Lele, kaina ne ke masifar ciwo kaman zai faɗi ƙasa dan ciwo Lele. Ga kuma yunwa da nake ji. Yanzu nan babanku ya dawo, malam ya haura sama.
Sama?
Kuma da 'yan kuɗaɗe a jikinsa, kuma da leda a hannunsa da maiƙo. Amma da na tambaye shi ya bani kuɗi, sai nuna min cewa ba shi da ko sisi, da rashin imani cewa ya ba shi da asi.
Kuma kun san halin Olman ɗin nan, ko yana da kuɗi ba ku zai yi ba. Ko yanzu yadda za a yi, zan fita in ɗan samu in siyo miki magani. Idan ya so sai in je in ɗan siyo miki ko indomi ne ta sha dayar kori.
Lele, Ubangiji Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya ƙara buɗe.
An gama.
Hanzarta.
Yanzu shikenan haka za ka kare cin abinci a titi. Wallahi it is not wise, bro.
To, kai ma dai gashi na koya maka. Kuma ai ka riga ka sani. Samira ta ce ta daina yi min abinci. Ta ce ta daina yi min abinci. Ya za mu yi da ita? Yanzu kawai na ba wa kaina haƙuri ne, zan jira har sai ranar da amaryata ta shigo. To na san Allah da duk wannan zai wuce.
Mai amarya kenan. Ka san fa malam na faɗa maka ana gama hidimar taka tawa fa za a faɗa.
Allah.
Ƙwarai da gaske.
Kaga an kira ni, ina zuwa. In ce da. Hello? Eh, Zubaida ya ne?
Masoyina, ya kake?
Lafiya kalau, ya su baba?
Wallahi kowa lafiya. Dama yanzu malam ya bar gidanmu, ya ce in gaya maka ka gaya wa danginku sai ku turo a zo a tsayar da ranar aure.
To, masha Allah, zan sanar da kawuna.
Wallahi ji nake kamar a mafarki. Wai ni ce zan aure ka, yaya Mudan. Yaya Mudan, ka san ko ban taɓa son wani abu a duniyan nan kamar yadda nake son ka ba. Tun da na buɗe idona da soyayyar ka na tashi. Na so a ce yaya Kabir yana duniya domin ya ga aurenmu.
Allah ya gafarta wa Kabir. Yanzu dai muna tare da Abbas ne. Idan na gama zan kira ki.
A'a, ni ba kira na za ka yi ba, zuwa za ka yi. Tunda nake so kullum in rinƙa ganin fuskar ka har abada.
To shikenan, zan zo. Sai na zo.
To sai ka zo masoyina.
Wato Abbas, da irin kin da nake nuna wa Zubaida, amma yau da gobe kulawa da take min da nuna min soyayya da take yi ya sa na fara son ta sosai, so na haƙiƙa.
Ba na gaya maka ba, wai me ake so a wajen mace ne bayan soyayya, malam?
Yauwa, na dawo kanka. Wai wace ce ka gano ni?
Ba fa zan faɗa maka ba. Sai na je na wato sai na je an karɓan hannu biyu biyu, soyayya ta ta gina a gurin. Tukun sai in faɗa maka koma wace ce.
Ai ko an maka kafar baya ma ni ba zan ma zuwa dariya.
Ba dai damuwa, in gama tukun ma ayan ce.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne.
Waye ne? Wai waye ne? Hajiya. Hajiya, na yi.
Lafiya kalau.
Ki haƙuri, Hajiya, wallahi ban san ke bace.
Ko ka sani, ko kar ka sani, bai dame ni ba. Kamar yadda kake wasan ɓoye-ɓoye ba ka son ganina, ni ma ba na son ganin ka. Amma ka sani, aurenka da Rufaida ba fashi. Akwai invitation.
In ka ga dama ka raba, in ka ga dama ka watsar. Duk yanda ka ga dama ka yi da shi. Ngo. Akwai invitation. In ka ga dama ka raba, in ka ga dama ka watsar. Duk yanda ka ga dama ka yi da shi.
Garwashi, garwashi.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.